الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقلوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na'am, to alhamdulillah, ita wannan ayar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Wa ta sauka ne a cikin lokacin da su wato nasara na jarana suka zo Madina, suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 9 bayan hijira. Don haka sai su nasara na jarana sai suka yi saɓani tsakaninsu da yahudu a cikin sha'anin Annabi Ibrahim. Su nasara suna cewa ai Annabi Ibrahim yana kan addininsu, su kuma yahudu su ma suna rayawa cewa wato Annabi Ibrahim cewa yana kan addininsu. Don haka sai wannan saɓani da ya afka tsakaninsu sai ya zama suka kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To da haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar musu da cewa dukkaninsu da su yahudun da su da nasaran dukkaninsu suna kan ƙarya. Don haka sai su nasara sai suke cewa ga janabi na sayyidina rasulullahi, ai wai abin da ake nufi wai so suke wai ai kamar suna nufin janabi na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ɗauki janabinsa mai tsarki ya zama abin bauta. Subhanallahi. Kamar yadda wato wai suka ɗauki wato Uzairu abin bauta, in su yahudu suka raya haka. Su kuma nasara sai suka raya cewa wai ai za su ɗauki janabi na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama musu abin bauta, wai haka ake so, wai kamar yadda suka ɗauki nasara ya zame musu abin bauta. Saboda an nuna wannan abin da suka yi da'awarsa na raya su cewa Annabi Ibrahim yana kan addininsu, cewa akan ƙarya suke. To don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar yake cewa qul ya ahlal kitabi, ka gaya musu ya Rasulallah, ya kuma abuta littafi, ma'ana yahudu da nasara, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku tawo zuwa wata kalma wadda take wato kalma wadda take daidai da wadda take kan daidai tsakaninmu da ku, ma'ana kalma wadda take miƙaƙƙiyar kalma, wadda take kalma wadda take ta adalci, wadda za ta zamo tsakaninmu da ku, ku tawo zuwa ga wannan kalmar. Hiya, ita kalmar nan wace ce ita? Ita ce Allah na abu da illallaha, cewa kada mu bauta wa kowa in ba Allah ba, wala nushrika bihi shay'a, kuma kada mu tarayya ko wani abu da Ubangiji. Kamar yadda shi ma wannan shine abin da Allah Musa ya kira a kansa zuwa kaɗai ta Allah shi shi kaɗai da bauta, wanda kuma shine abin da Annabi Isa shi ma ya kira a kansa zuwa kaɗai ta Allah, kar a tara shi da kar a tara Ubangiji da kowa gurin bauta. Yawwa, rabbi wa rabbukum, yawwa Ubangiji na dai shine da Ubangijinku shine dai Ubangiji dai ƙwaya ɗaya.
Wala yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, hakanan kada shashinmu ya riƙi shashi iyayen giji, uyayen giji ba Allah ba. Kama ittahastumul ahbara war ruhbana, kamar yadda ku Yahudu kuka riƙi wato kuka riƙi wato malamanku da annabawan kamar irin su Uzairu, kuka riƙe su iyayen giji. Ku kuma Nasara kuka riƙi Annabi Isa ya zama Ubangiji gare ku, wa iyazu billahi. Fa in tawallau, Allah ya ce fa in tawallau, idan suka ba da baya an tauhidi ga barin kadaita Ubangiji wajen bauta, fa qulu, to ku faɗa antul lahum, ku faɗa gare su, ishhadu, ku shaida bi anna muslimuna, cewa mu musulmi ne, ma'ana mu wahiduna, masu kadaita Ubangiji ne. Shine kaga lokacin da bayan an yi sulhin Hudaybiya, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙu zuwa wato ga dauloli na duniya, musamman zuwa ga sarakuna. Kaga yana daga cikin wato wasiƙar da aka rubuta wa shi sarkin Rumawa Hiraqalu, wadda aka ba Dihiyatul Kalbi, aka wajjahar da Dihiyatul Kalbi ya kai masa wasiƙar, ya je ya ba wa sarkin Busra, shi kuma Busra ya ba wa Dihiyatul Kalbi wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kiransa zuwa ga addini. Kaga yana daga cikin abin da yake cikin wannan wasiƙar har da wannan aya, tunda shi Hiraqalu yana daga cikin Ahlul kitabi. Shine kaga yadda nassin ita wato wasiƙar take, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaice ta, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan wasiƙa ta girmama, wasiƙa daga shugaban talikai sallallahu alaihi wasallama, yace ilahi raqala azimur rumi, izuwa ga Hiraqalu sarkin Rumawa, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'ad, fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, aslim tasalam, yu'tika Allahu ajraka marrataini, fa in tawallaita fa inna alayka ismal arisina. Shikenan sai kuma aka rubuta wannan ayar, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimuna. Shikenan aka aika da Hiraqalu. Na'am, to mu je.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Ya Ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, me isa kuke yin jayayya akan sha'anin Annabi Ibrahim? Bi za'amikum, tarayawarku da kuke yi, annahu ala dinukum, cewa shi Annabi Ibrahim yana kan addininku. Wa ma unzilat at-taurat wal injilu, ai ba a saukar da at-taura da injila ba illa min ba'dihi, sai a bayansa, sai a bayan zuwan Annabi Ibrahim aka saukar da attaura da za ku dinga rai cewa ya Annabi Ibrahim yana kan addininku. A'a, to shi Yahudanci ai addini ne, bai zo ba sai bayan zuwan Annabi Musa. Shi kuma Nasaranci addininku ai bai zo ba sai bayan zuwan Annabi Isa. To da Annabi Musa da Annabi Isa dukkaninsu, Annabi Musa ma tsakaninsa da Annabi Ibrahim akwai kusan shekara 1000 tsakaninsu. Sai da Annabi Ibrahim ya zo aka samu kusan shekara 1000, sannan Annabi Musa ya zo. Sannan shi ma annabin Allah Annabi Isa tsakaninsa da Annabi Musa shi ma an samu shekara kusan 1000 ma da wasu abubuwan akai. To ta ya za ku dinga rai cewa Annabi Ibrahim yana kan addininku? Shine ya ce zamanin tsawilin da zamani mai tsayi, wa ba'da nuzulihima, bayan ai saukarsu, hadasatul yahudiyya wan nasaraniya, sannan aka samu yahudanci da kuma nasaranci. Afala ta'qiluna budlana qaulikum, yanzu ba za ku hankalci wannan bacewar faɗin naku ba?
Ai wannan faɗi na ku faɗi ne wanda yake rusasshen faɗi, ya dace ku hankalce shi. Na'am.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum ha'ula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Ha littanbihi, ma'ana ha ku ɗin nan, amtun ku ɗin nan, ma'ana ku faɗa ku ɗin nan, ha'ula'i wayannan, hajjtum fi ma lakum bihi ilmu, kuna yin jayayya a cikin abin da ya zamo akwai ilimi gare ku ga wannan abin, min amru Musa wa Isa, na lamarin Annabi Musa da Annabi Isa, wa za'amikum, da kuma rayawarku da kuke yi, annakum ala dinihima, cewa ku kuna kan addinin Annabi Musa da Annabi Isa. Dan shi ma da kuke faɗan cewa kuna kan addinin Annabi Isa, ai rayawa kuke yi, ba kan addininsa kuke ba, tunda shi Annabi Isa ai bai ce ku bauta masa ba. Ita ma a taura duk ku cancanta ta, ku cancanta ta, abun da suke na ciki na siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama duk ku canja shi. Saboda haka ba akan addinin Annabi Musa kuke ba, raya dai kuke kawai kuke yi bisa ga zato. Shine Allah ya ce falimatu hajuna, dan haka to me yasa kuke yin jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmu, cikin abun da baku da ilimi da shi? Me yasa kuke jayayya cikin abun da baku da ilimi da shi? Kaga a nan wajen, kaga kamar muka duba sai mu ga Alqur'ani yana nuna mana cewa duk abin da baka da ilimi akan wannan abun, baka da sani akan wannan abun, to kada ka kutsa da magana cikin wannan abun. Shi yasa a can wani wajen yake ce mana wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika anhu kullun ulaika kana anhu mas'ula. Dan haka ka shiga cikin wani abun wanda baka sani ba, haka kawai kamar yanzu irin abin da yake faruwa a yanzu, mas'ala ce kai baka sani ba, baka je baka yi karatu akan abun ba, ba a gaya ma ya abin yake ba, amma ka zo ka dinga inkari akan wannan abin. Kaga idan ka haka kai koyi da Yahudu, ka biyo zubin Yahudu a cikin wannan abin. Abin da ku ya kamata, abin da baka sani ba, ko da kana malami aka tambaye ka akan wannan abin, ka ce ban sani ba. Abin da ka sani ka tabbatar ka sani, shikenan sai ka yi magana akan wannan abin. Abin da ya kamata mu dinga yi kenan. Na'am. Wallahu alamu, Ubangiji, wallahu ya'lamu sha'anahu, Ubangiji ya san sha'aninsa, wa antum la ta'lamuna, ku kuma ba ku san sha'aninsa ba. Na'am.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Qala ta'ala tabri'atan li Ibrahima. Dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa a nan dan ya kuɓutar da Annabi Ibrahim akan irin abin da su Yahudu da Nasara suke rayawa. Ubangiji yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya. Ai Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahudi ba, bai zamo kuma kan nasaranci ba, walakin kana hanifan muslima, sai dai cewa ya kasance shi makarkaci ne ga barin dukkanin wasu addinai ga baki ɗayansu zuwa ga addini wanda yake miƙaƙƙen addini. Shi yana kan addini na musulunci, addinin Allah wanda yake miƙaƙƙe, musulman kuma muwahidan mai kaɗaita Ubangiji. Wa ma kana minal mushrikina, bai zama yana daga cikin mushrikai ba. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasu bi Ibrahima lallazina taba'uhu. Haƙiƙa mafi cancantan mutane da Annabi Ibrahim, wanda suka fi cancanta su ce su suna kan addini irin na Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu fi zamanihi, wa'annan wanda suka bi shi a cikin zamaninsa.
Wayanda suka bi shi suka yi imani da shi a cikin zamaninsa. Wa hadha nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce da kuma wannan annabi shine sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kaga a cikin nan wajen akwai girmama sha'anin annabi. Yawwa, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato a nan sai ya faɗi sunan Annabi Ibrahim, inna aulan nasu bi Ibrahima. Amma da ya zo sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama bai faɗi sunan manzon Allah alami bai ce kuma da kai ya sayyidina Muhammad. Ubangiji bai faɗa ba, sai ya ce wa hadhan nabi'u, da kuma wannan annabi, limuwafaqatihi lahu fi aksar shar'ihi, saboda dacewar shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin mafi yawancin shari'ar Annabi Ibrahim. Mafi aksari za ga duk abin da mafi aksarin abubuwan da suke cikin shari'ar Annabi Ibrahim, malamai suka ce za ka same shi akan shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar wajen sauƙi yadda addinin Annabi Ibrahim yake sauƙaƙƙen addini, haka kaga addinin musulunci ma, inna dina yusran, haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, inna dina yusran, shi addini addini ne mai sauƙi, walan yusha da haza dina ahadun illa galabahu, ba wanda zai tsananta akan wannan addini face sai addini ya rinjaye shi. Fasaddudu, yawa da don haka shi yasa zaka ga yanzu kamar aikin haji akwai shi a cikin shari'ar mu. Kaga Annabi Ibrahim shi ya fara aikin haji. Kamar irin alkhitan, kaga shayi akwai shi a cikin wannan al'ummar, yin shayi. Kaga Annabi Ibrahim shi ya fara yin shayi. Da sauran abubuwa da irin wa'annan, kamar irin su qassu sharib wanda ya zo a cikin hadisan da ke cewa ya kawo fitra guda 10. Na'am, wallazina amanu, da kuma wanda suka yi imani da shi, wanda suka yi imani da shi min ummatihi, daga al'ummarsa, wanda suka yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama, fahumul lazina, su ne wa'annan yambagi an yaqulu nahnu ala dinihi la antum, su ne wanda ya kamata su ce suna kan irin addini gwadabe na Annabi Ibrahim, la antum, amma ku ahlul kitaba, amma ba ku ba. Wallahu waliyul mu'minin, Allah majibincin muminai ne, shi yake jibincin muminai, nasuruhum, ma'ana Ubangiji mai taimakon su ne, wa hafizuhum, kuma mai kiyaye su. Na'am.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am, wa nazala, wannan aya ta sauka lamma da al yahudu mu'adhan wa Huzaifata wa ammaran ila dinihim, a yayin da Yahudawa suka kirawo sayyidina Mu'adh dan Jabal da Huzaifata bin al-Yaman da Ammar dan Yasir, wato suka dinga ƙoƙarin su janyo su wai daga addinin musulunci zuwa ga addinin su. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa ta'ifatun, wasu jama'a min ahlul kitabi, daga cikin Ahlul kitabi, waddat, sun yi burin suna so law yudillunakum, da a ce za su batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, ba kowa da za su batar illa anfusahum, sai dai kawunansu, kawunansu kawai za su batar. Li'anna isma idlalihim, domin laifin batawar tasu alaihim zai koma kansu ne. Wal mu'minuna, su kuma muminai, la yuti'unahum fihi, ba za su bi su a cikin sa ba, a cikin abin da suke kiran su zuwa gare shi, ba yadda za a yi su bi su. Saboda ka san lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka shigo Madina, farkon shigowa Madina an samu Yahuda a cikin Madina. Akwai wani Yahudawan Banu Qainuqa'a, akwai Banu Nadir, akwai kuma wato akwai Banu Nadir, akwai kuma na Banu Quraiza, wanda zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, shugaba sallallahu alaihi wasallama yi sulhi da su, aka kulla aminci na zaman lafiya da su. Ko ta nan za ka ga addinin musulunci addini ne na aminci na zaman lafiya. Aka zo aka kulla zaman amana da su, amma daga baya aka yi dukkaninsu da suka warware amana, dukkaninsu aka samu warware kullun amincin da aka yi da su, su suka warware. Banu Ƙainuka su suka fara warwarewa, sannan sai Banu Nadir, sannan kuma sai su Banu Ƙuraiza, su ma suka warware alƙawarin da aka yi da su.
Shine Allah ya ce wa ma yashuruna bizalika, alhalin su ba san haka ba. Na'am.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Na'am, muje.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi, me isa kuke kafircewa da ayoyin Allah? Alqur'ani shine alqur'ani almushtamali ala na'atin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tattare akan siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa antum tashhaduna ay ta'lamuna annahu haqqun, bayan kuma ku kun tabbatar kun san cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batili, me isa kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya? Abin da yake gaskiya ne sai ku dinga cuɗanya shi da ƙarya, bita hari ta hanyar canja shi. Ga abin da ko gani a cikin littattafanku a taura, amma in kun zo za ku karanta sai ku canja shi, wata zuwiri da kuma ƙage kira da suke yi, wa taktumuna alhaqa, kuna ɓoye gaskiya. Ai na atan nabi sallallahu alaihi wasallama shine siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuka gani, wa antum ta'lamuna annahu haqqun, bayan kuma ku kun san cewa manzon Allah gaskiya ne. Ku Yahudu kun karanta a cikin Attaura, kun ga siffofin manzon Allah da yake ciki. Ku ma Nasara kun karanta a cikin Injila, kun ga siffofin manzon Allah da yake ciki, amma da manzon Allah ya bayyana kuma sai ku zo su ko ƙaryata lamarin annabi. Shine can kaga a cikin Bakara Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tulbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Yawwa, kada ku dinga cuɗanya gaskiya da ƙarya, kuna ɓoye gaskiya alhalin ku kuna sani. Shi yasa Allah ya kira su da Ahlul kitabi. Sun san su ba jahilai ba ne, sun sani, sun san lamarin manzon Allah gaskiya ne. Yanzu sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, shi wannan Abdullahi bin Salami kaga yana daga cikin Ahlul kitabi, kaga yana cikin, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita, kaga yana cikin gonarsa yana tsinkar dabino, sai ji labarin zuwan manzon Allah, sai ya to gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da niyyar ya tambaya ya daɗa tabbatarwa. Yana zuwa sai yake cewa inni sa'iluka, yake cewa ya Abul Qasim, zan tambaye ka akan wasu abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Wa'annan abubuwan ba wanda ya san su in ba annabin Allah ba, duk wanda ya sani to shine annabi. Sai yake cewa fama ma awwal ashratis sa'a, menene farkon alamar tashin alkiyama? Wa ma yanzu walada ila abihi aw ila ummihi, me yake sa ɗa wani zubin kaga ɗaye kama da babansa wata ko dangin babansa, wata kuma sai gayi kama da babarsa ko dangin babarsa. Wa ma awwal da'ama ahlul janna au kama qala, menene farkon abincin da yan aljanna za su fara ci? Kai da ka jin wannan ai ka san sai Ahlul kitabi. Yane wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya, sai shugaba ya ce ahbarani bihin na Jibril anifan, dazu dazun nan Jibril yake gaya mu sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce amma awwal ashratis sa'a fanarun tahshurun nasa min al-mashriqi ila al-magharibi. Farkon alamar tashin alkiyama wata wuta ce da za ta koro mutane daga can gabashin duniya ila al-magharibi zuwa can yamma. Allahu alamu ko wata irin wuta ce wannan, malamai dai sun yi bayani a kanta. Ya ce shi kuma abin da yake sa ka ga ɗa wani zubin ya kama da babansa ko dangin babansa, wani lokacin ya kama da babarsa ko dangin babarsa, shine shugaba ice wato iza sabaqa ma'ur rajul ma al mar'ati naza'a. Idan ruwan namiji ya zama yarin jayi ruwan mace, to sai ka ga yaro yayi kama da babansa ko dangin babansa. Wa iza sabaqa ma'ul mar'ati, idan kuma ya zama shi ruwan macen shine ya rinjayi na namijin, naza'at, to sai kaga ita macen ta yi dan Tayo kama da babu tayo, yaron yayo kama da uwarsa ko dangin uwarsa. Yanzu wannan ba ilimin likitanci ba ne wanda sai an ta karatu an ta bibiya za a san shi, amma annabiyul ummiyu tuni yayi bayanin sa. Shi yasa muke bayani dukkanin wasu ulumu daga manzon Allah suke. Kan wani ilimi ya zo ya gigita ka dinga cewa wani banu Isra'ila, a wallahi daga annabi ne. Ba abin da manzon Allah bai bayanin sa ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce na uku kuma sai yake cewa farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci in sun shiga aljanna fa ziyadatu kabid hutin, shine wani tozo ne akan hantar kifi, to shi za su fara ci. Abdullahi bin Salam yana ji sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya rasulullah kai ma'aikin Allah ne. Ya ga siffar annabi wanda ya gani yake cikin littattafansu. Yana ce to amma ya rasulullah su fa yahudu mutane ne masu kage, akwai ƙarya, idan sun san na musulunta to za su ƙaryata ni. Can sai ga yahudu sun zo, Abdullahi bin Salamin sai ya kauce. Sai suke tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, suke cewa mazala yake tambaye su, ayyo ayyo wane ne Abdullahi a cikin ku ne? Suka ce a Abdullahi sayyiduna wa Ibnu sayyidina, ai shugabanmu ne dan shugabanmu. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu a ce Abdullahi bin Salam ya musulunta ya za ku? Suka ce inna adabu, ai ba yadda za a yi Abdullahi bin Salam ya musulunta. Shikenan sai ga Abdullahi bin Salam ya fito sai kalmar shahada. Suna jiye kalmar shahada sai kuma sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, ai da mun ba mafi sharri a ciki, ba mugu irinsa. To kaga halin su kenan. Yawa kaga rufe duk wani alheri rufe shi suke yi, wannan shine halin su. Yawa to mu je.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi suka ce al-yahudu su ne yahudu, li ba'dihin suka faɗa ga shashin su, aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku imani da abin da aka saukar ga wannan wanda suka yi imani, ay alqur'ani shine alqur'ani, ku yi imani da alqur'ani wajahan nahari a farkon rana, ma'ana a farkon yini, wakfuru bihi akhirahu, a ƙarshen yini kuma sai ku ce kun yi kafirci, kun ai kun gane ai ba gaskiya ba ne, ku kafirce da shi. La'allahum, ko cewa su ai almu'minina su mu'minai yarji'una za su jiyo an dinihin gabarin addinin su. Iz yaquluna ma raja'a ha'ula'i anhu ba'da dukhulihim fihi, da wai dan mu'mine su ce to ah me ya jiyo da wayannan bayan shiga su kuma cikin addini, ya aga kuma da sun shiga cikin addinin kuma suka rabu da addinin. Wahum ulu ilimin, kuma ga su su ma'abuta ilimi ne, illa li ilmihim budlanahu, sai dai sanin su cewa wai addini wai akan budlani yake ba daidai ba ne. Haka su yahudu suke faɗa, ma'ana sai su ce wa ƴan uwansu to ku ce kun yi musulunci, kun musulunta. Idan kun musulunta kamar da safe can yamma kuma ku ce shikenan kun bar musuluncin. Kaga wanda suke masu raunin imani za ku shiga musu shakku a cikin zuciya, sai su dinga to a ya aka yi suwana sun shiga, muna ganin su masu hankali, kuma gashi yanzu sun ce sun bar addinin musuluncin. Wadin su haka suke kitsa wannan abun. Mu je. Wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا من اتبع دينكم قل إن هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Su dai yahudin dai su suke faɗan haka, sai kuma cewa wala tuminu illa liman tabi'a dinakum. Wala tuminu, kada ku yadda, kada ku yadda an yi wuta ahadun misla ma utitun, a ce wani wai an bashi irin kwatancin abin da aka baku, Kada ku ba da gaskiya ku yadda a ce wai wani an ba shi irin kwatancin abin da aka baku minal kitabi, na littafi, wal hikimati, da hikima, wal fada'il, da kuma abu na fifiko, illa liman tabi'a dinakum, sai dai ga wanda ya ba addininku. Kaga wani shiri da suke yi, haka suke faɗa, kar ku yadda a ce wai nufin su a ce ga wani ya zo ya da'awar annabta a ce annabi ne, don haka kar ku bi shi in dai ba a cikin ku yake ba, in dai ba kun ga yana bin addinin ku ba. Suke faɗa wa shashin fa su Yahudu wai kada su yadda da shi, illa liman tabi'a dinakum, sai dai ga wanda ya bi addinin ku, ma'ana wafaqa dinakum, ya dace da irin lamarinku. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, innal huda hudallahi, ai ita shiriya hudallahi, shiriya ta Allah ce, allazi huwal islamu, wanda shiriya ita ce musulunci, wa ma adahu dalalun, abin da ya wainici wannan dalalun, ai bata ne. Wal jumlatu itiradun, malam mufassir yake cewa ita jumlar a nan wajen itirabi ce, bujurowa ta yi, ma'ana wato shi an yi wuta ɗin nan shine maf'ulun wala tu'minu, shi yasa ya ce wala tu'minu an yi wuta ahadin misla ma utitum illa liman tabi'a dinakum aw yuhajukum, ko kuma dai wala tu'minu, kada ku yadda wato a ce wai su muminai su yi jayayya da ku, almuminuna, ma'ana su rinjaye ku, yaglibukum, su rinjaye ku, inda rabbikum, a gurin Ubangijinku, yawmal qiyamati, a rana alqiyama, li'annakum asawhu dinan, domin addininku shine mafi ingancin addini akan nasu. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a, an ya zo da an, ma'ana a cikin qira'a ta Ibnu Kasir, ma'ana wala tuminu a an yu'ta ahadun misla ma utitum, bi hamzatu tauhid tawbihi, ai ita a ahadun mislahu, ma'ana kada ku yadda a ce wani a zo masa da irin kwatancin abin da aka baku. Su Yahudu su suke faɗa junansa haka akan duk wanda ya zo, in ma wani annabi ne zo, in dai bai zo da irin tsarinsu ba, da irin yana bin irin lamarinsu, to kada su bi shi. Wannan kuma hayyafa wannan shine matafiyarsu. Yawwa, shine ya ce qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, qul, ka gaya musu ya Rasulullah, innal fadala, ai hakika ita fadala, fifiku, Allah ya ba wani abin da ya so, biyadillahi, wannan yana hannun Ubangiji, yu'tihi man yasha'u, yana ba da shi ga wanda ya so. Famin aina lakum annahu la yu'ta ahadun misla ma utitum, to ta ina kuka samu cewa wato wani ba zai zo da irin abin da kuɗi aka baku ba? Ta ina kuka samu wannan ilimin? Wallahu wasi'un, alhalin kuma kun san shi fa Allah fa kasirul fadal ne, mai walwacin fadala ne, alimu, kuma gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala alimun, masani ne, biman huwa ahluhu, da wanda ya cancanti ya masa fadala. Ubangiji ya shi ya fi sanin wannan. To ta ya za ku ce wa duk wanda baya kan tsarin ku, wanda baya kan addinin ku, to wai ba za ku yarda da shi ba? Na'am, yahtasu bi rahmatihi man yasha, muje.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Yahtasu bi rahmatihi man yasha'u, Ubangiji yana keɓanta wanda ya so, bi rahmatihi, da rahamarsa, wallahu zul fadlil azim, Ubangiji ma'abocin fadala ne, al'azim, mai girma. Na'am.
ومن أهل الكتاب من إن تامنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تامنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am, inda yake cewa wa min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, man in ta'amanhu biqin tsarin, akwai wanda idan ka bashi amana, ma'ana ka amince masa bikin tsarin da tarin dukiya, ai bi malin kasirin, ka bashi amana Ko akan wata ta dukiya mai yawa, yu'addihi ilaika, zai jiyo ma da dukiyarsa. Yadda ka bashi amanar haka zai dawo ma da ita. Li amanatihi, saboda amanarsa, ka Abdullahi bin Salam, kamar irin su Abdullahi bin Salam wanda muka yi magana yanzu. Auda'ahu rajulun alfan wa mi'atai uqiya uqiyatin, wani mutum ya bashi ajiyar uqiya 2,200 na dinari, fa'addaha ilaihi, dan haka sai ya dawo da su zuwa gare shi. Wa minhum, daga cikin su kuma, man in ta'amaru, akwai wanda in ka amince masa bi dinarin, da dinari ɗaya kamar sisi, la yu'addihi ilayka, ba zai juyo da shi zuwa gare shi ka ba, li khiyanatihi, saboda ha'incinsa, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai idan ka tsaya a kansa, ya zama ka lizumce shi, ka nace a kansa, la tufariquhu, ba ka rabu da shi ba. Fama ta faraktahu, ko yaushe ne ka rabu da shi, an karahu, zai musun haka. Ka Ka'ab bin al-Ashraf, kamar Ka'ab bin al-Ashraf, istauda'ahu quraishiyun dinara fajahadahu, wani ba quraishi ya bashi ajiyar dinari, fajahadahu, sai yi musun wannan, ya ce yi musun haka. Kaga wannan, wato kaga tanan zaka ga ashe su yahudu wato rashin amana aikin su ne. Yawa, shi sa kaga can a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa, yake bayanin abubuwa uku, yake cewa ayatul munafiki salasatun, alamar munafiki guda uku ne. Idza haddasa kadhaba, duk sanda zai zantar, zai yi magana, to sai ya shirya ƙarya. Wannan alamar munafiki ne. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari akhlafa, sai ya saba. Wa idza tumina hana, idan kuma aka amince masa sai ya ha'inci. Kaga irin nan kenan. Yawwa, irin su suka Abul Asharaf kenan, Asharafi da wanda suka biyo irin zurin su, irin aikin su, in ka amince musu sai su ha'inci. To kada musulmi ya dinga ɗaukan irin wannan halayen. Dan a cikin wannan hadisi akwai ruwaya da ta zo, manzo Allah yake cewa wa in samu wa salla wa qala inni muslimu. Shine irin wannan ɗabi'un na ha'inci, ko mai ƙarya yake cewa in dai zai yi su, to yana daga cikin alamar nufaka. Ko da ya yi sallah, ya azumi, ya ce ni musulmi ne. To da sai mu kiyaye. Zalika, wannan ai tarkul ada'i, rashin ba da amana idan an bayar da suke yi, da annahum qalu, saboda su yahudu sababinsa, wai su yahudu sun ce, bi sabab qaulihin, saboda sababin faɗin su, laisa alaina fil ummiyina sabilun, ay arabi, wai suna su yahudu suna cewa babu wani tafarki na laifi a kanmu fil ummiyina, a cikin waɗanda ba Laraba, a cikin wanda ba yahudu ba, su ne larabawa. Su tsarinsu duk wanda ba yahude ba, to dan sun yi masa komai babu komai. Kaga nan Ubangiji ya gaya mana laisa alaina fil ummiyina sabilun, abin da suke raya cewa su yahudu ba su da wani tafarki na laifi a cikin ummiyai, suna nufin larabawa da duk kuma wanda yake ba su ba. Suna ganin cewa abin da suke rayawa, suna cewa wani hannu abuna'ullahi wa ahibba'u, wasu suna raya cewa wasu 'ya'yan Allah ne, su masoyan Allah ne, saboda haka duk abin da yake ƙasa su suna ganin mulkin su ne, wai mulkin iyayensu ne. Saboda haka su wato shi kuma ɗa wai yana da damar da zai tafi sarrafi a cikin dukiyar mahaifinsa. Saboda haka wai duk abin da yake duniyan nan dukiyar iyayensu ce. Saboda haka suna da damar su kashe wanda suka ga dama, su ƙwace abin da suka ga dama su ƙwace. Su masoya Allah ne, wai su 'ya'yan Allah ne kaji, saboda haka babu laifi. Irin dai abin da ake a yanzu ɗin nan. Yanzu a gurin Yahuda duk kisan da za su yi wanda ba su ba, gani suke wannan Allah ne ya halatta musu. Shi yasa za ga a yau ba abin da ba sa yi, su kashe, su kashe. In wata ƙasar ta fito ta yi magana mai isa ka ko a jikinsu, su suna ganin wannan ai halak ne a gurinsu, su ai masoya Allah ne, wai su 'ya'yan Allah ne. Suna rai cewa nanu abna'ullahi wa ahibba'u, saboda haka in ma sun yi babu komai. Wannan ba shine mugun alƙadarinsu. Amma kai kuma kana musulmi yau kuma ba abin da yake kai yake burge ka irin tsarinsu. Bacin Alƙur'ani duk ya gaya ma sharrinsu, Alƙur'ani ya ma bayanin komai, kada ka bi su.
La tattakhuzul Yahuda wan nasara awliya. Haka Alqur'ani, kada ku riƙi Yahudu da nasara su zamo masoya. Amma kuma yau a cikin mu kuma su muka ɗauka masoya. In ma ba ma irin tsarin su, sai a nan ganin mutum kamar wani bagidaje. Ko ba haka ba ne? Yau in ba ka tsarin su, ganin ka ake uwa wani bagidaje, wanda su kuma maƙiyunka ne, maƙiyanka ne a duniya. Bakka da maƙiya bayan shedan da nafsu irinsu. Dan Allah ya faɗa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Ba za su taɓa yadda da kai ba da yahudu da nasara har sai ka ba addininsu. In kaga sun gamsu da kai, sun yadda da kai, to wallahi ka shiga cikin addininsu. Allah ne ya faɗa. To amma mu kuma yau gabaki ɗaya kuma su ake bi. Amma manzon Allah ya faɗa, la tattabi'unna sunana man qablakum. Yace wallahi za ku bi sunnonin waɗanda suke gabaninku, hadda idan da za su shiga ramun damu za ku bi su. Sahabai suka ce, su waye ya Rasulullah? Yace alyahudu wan nasara. To gashi ku yanzu ka ku gyara da wahala. Yawwa, shi ko Ubangiji inda ya sanya gyaran san an ba alqur'ani, in an ba annabi, wa in tuqiquhu tahtadu. In an ba annabi to a nan shari'a take. To yau kuma an zo an canja. Yawwa, shi sa babban abin da za mu yi, mu fake zuwa ga Allah, kuma kowa ya yi ƙoƙari ya gyara kansa, ya gyara janabinsa. Idan kana da iyali, iyalinka su ne ikonka, ka yi ƙoƙari ka yi tarbiyyar kanka da tarbiyyar iyalinka. Idan jama'a ne da kai, kai malami, ka yi ƙoƙari ka sanya waɗanda suka mabiyanka akan gwadabe na gaskiya kan sha'anin Allah da annabi. Idan kai mai unguwa ne, kana da dama, to waɗanda suke ƙarƙashin wato damarka, to ka yi ƙoƙari ka ɗora su kan gaskiya. Kowa ya ƙoƙari ya gyara kansa da wanda suka zame masa lazuman a kansa, don baka da ikon da gyaran naka zai ta'adda zuwa ga wasu. To waɗanda ya zamo kana da iko akan gyara su, ka yi ƙoƙari ka gyara. In kuma baka da ikon ka ci ka gyara wani, to kai ta kanka, ka gyara kanka tsakaninka da Allah. Kar ka shagala da zagin mutane, ai wane ba akan gaskiya yake ba, wane kaza, wane ta zagin mutane, ai wane kaza, duk ka shagala da wannan. Idan nasiha za ka yi wa mutane, ba ana ka yin nasiha ba, amma ka yi ta yadda Alkur'ani ya koyar, yadda sunnan manzon Allah ya koyar. Ka duba nan wajen magana ake akan su Ahlul kitabi, amma akwai girmamawa a ciki. Allah bai kira su ya ayyuhal kuffaru ba, ai da su a kira su haka, sai aka ce ya Ahlul kitabi, aka kira su da cewa su malamai ne. To in za ka bi tsarin Alkur'ani wajen da'awa, shine abin da ake so. Na'am, to mu ji. Waya quluna ala Allahi alkaziba, kuma suna faɗan ƙarya ga Ubangiji, fi nisbati zalika ilaihi, gurin dangana wannan zuwa gare shi. Suna dangana cewa ai su duk abin nan da suke yi kamar da yardar Allah. Yawa, na cewa su babu wani laifi a kansu a cikin waɗanda ba su ba, suna dangana wannan kuma ga Ubangiji. Wahum ya'lamuna annahum kadhibuna, alhalin cewa su ma sun san cewa su maƙaryata ne, sun san akan ƙarya suke. Bala.
بلى من أوفي بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya ce bala man Aufa bi ahdihi, ma'ana bala alaihim fihim sabilun, lamarin ba haka ba ne, akwai tafarki mana a kansu, fihim a cikinsu, da za su ce babu wani tafarki na laifi a kansu a cikin ummiyai, ba haka ba ne. Man Aufa bi ahadihi, wanda ya cika bi ahadihi da alkawarinsa, allazi ahadallaha alaihi, wanda yi wa Allah alkawari a kansa, au bi ahadillahi ilaihi, ko kuma ya cika alkawarin Allah wanda yake zuwa gare shi, min ada'il amanati, wajen ba da amana, wa gairihi da waninsa, wattaqa, ma'ana wattaqallaha bi tarkil ma'asi, ya ji shayin Ubangiji wajen barin sabo, wa amila ta'ati, ya aikata ayyuka wanda suke na da'a, na biyayya ga Ubangiji, fa inna Allaha, to haƙiƙa Ubangiji, yuhibbul muttaqina, Ubangiji yana son wanda suke masu tsoronsa, wanda suke kiyayarsa. Shine malam ya ce nan fihi wad'u zahiri mawdi al mudmari, a nan wajen akwai wato su ajiye suna wanda yake zahiri A wajen suna wanda yake ɓoyayyen suna. Kaga nan wajen Ubangiji ya ce wattaqa man Aufa bi ahadihi, wanda ya cika da alkawarinsa, wattaqa ya ji shayin Ubangiji. Ai kaga da a ce fa in da sai a ce fa inna la yuhibbuhu, Allah yana son sa. To sai Allah ya bayyana da sunan, sai ya ce fa inna Allah yuhibbul muttaqina, ay yuhibbuhum, ma'ana Ubangiji yana son su, bi ma'ana yusibuhum, ma'ana Ubangiji zai saka musu. Na'am.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wa nazala, wannan aya kuma ta sauka fil Yahudi, a cikin sha'anin su Yahudu, lamma baddalu na atan nabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da suka musanya suka canja siffar annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ahadallahi ilaihim, da kuma alkawarin Allah da yake gare su, fit taurati, a cikin attaura, aw fi man halafa kaziban, ko ku a'a ta sauka ne cikin wanda ya rantsuwa kaziban, yana rantsuwa yana mai ƙarya da rantsuwar tasa, fi da'awa, a cikin wata da'awa, aw fi bai isil'atin, ko kuma a cikin wato cinikin wata haja. Wato yan uwa, shi sa wato littafin nan na Jalalaini na Imamu Suyuti, tafsiri na Imamu Suyuti da Mahalli, wato ba ƙaramin littafi ba ne. In dai za ka duba shi, kusan duk abin da yake cikin mutawwalatu, irin su tafsirul Bagawi, irin na su Ɗabarani, irin na su Ƙurɗabi, irin su Ɗabarani, irin su tafsirin Ibn Kasir da sauransu, kusan Imamu Suyuti da Mahalli kusan su ne kamar suka takaita suka zuba a cikin littafin nan. Yanzu ka ga nan wajen da yake cewa wannan aya ta sauka a cikin sha'anin Yahudu a yayin da suka musanya siffar annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma alkawarin Allah da yake gurinsu wanda yake cikin attaura, ko kuma cikin wanda ya yi rantsuwa yana mai ƙarya a cikin wata da'awar wani abu, ko kuma cikin wato cinikin wata haja. Yanzu ka duba cikin mutawwalatu za ka ga gaba wannan yanzu a cikin nan wajen shafuffuka ya fi ƙwaya nawa aka kawo akan wannan bayanin, amma shi Imam Suyuti ya taƙaita su. Tunda su can za yanzu da ya kawo ta sauka a cikin sha'anin Yahudu yayin da suka musanya siffar annabi. Idan ka duba mu ɗawwalatu za ga in sun kawo nan wajen sai ya kawo isnadi, dogon isnadi har zuwa malamin da ya faɗi wannan, sai kuma ya kawo ma wanda ya ce a'a ta sauka ne akan canja alkawarin Allah da suka yi, shi ma ya kawo ma isnadi, sai kuma su kawo ma bayanin da suka yi cewa a'a wani malamin daga cikin malaman tafsiri sun ce ta sauka ne cikin wanda ya ƙarya yana mai ƙarya, nan ma sai kawo ma dogon isnadi akan wannan. Amma kaga nan Imamu Suyuti abin da bai kai layi bibiya ta kaita ma shi. Shi sa littafi ne mai albarka, shi sa ko malamanmu da iyayenmu na wannan ƙasar suka yi masa hidima. Don haka mu ma wato mu ƙoƙari mu ba wannan littafi muhimmanci. Yawa shi ne kaga Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tafsirinsa shi ma wannan littafi na Jalale ne yake karantawa, kuma shi suka yi wa hidima. Dan an ce ya karance shi a gurin mahaifinsa ya fi so 200 shi wannan littafi na Jalalai ne. Yadda za ka san ba wai zama aka yi kawai aka shantake ba, aiki suka yi. Su wa'anda kake bi wa'annan shugabannin addini suka tsaya suka yi wa hidima sosai, ilimin nan tsayawa suka yi a kansa. Yanzu wanda ya sauke Jalalai su 200, ai da mamaki. Ya haddace shi, dama ya haddasa suke, hadda Jalalai suke yi, ya kuma sauran fununa na ilimi. Sai dan Allah mu tsaya, ba mu zo duniya fa dan mu shantake mu tsaya mu shikenan a ji daɗi ba, a'a a tsaya a yi aiki. Na'am, ya ce innal ladina yashtaruna bi ahadillahi, yanzu wan bi ahadillahi wa aymanihim samanan qalila, yanzu wa'annan da suke musanya samanan qalilan, Wani amfani ɗan kaɗan, yastabdiluna, suke musanya shi, bi ahadillahi, da alƙawarin Allah, ilaihim, zuwa gare su, fil imani, alƙawarin Allah da yake gare su na sha'anin imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa ada'il amanati, da kuma ba da amana, wa aimanihim, da rantsarantsansu. Sai ce ula'ika, wayannan, la khalaqa lahum, ay la nasiba lahum, babu rabo gare su, fil akhirati, a lahira, wala yukallimuhu Allah, kuma Ubangiji ba zai zantar da su ba, gadaban alaihim, dan fushi da Ubangiji ye a kansu, wala yanzur ilaihim, Ubangiji kuma ba zai duba zuwa gare su ba, shine wala yarhamuhum, ma'ana Allah ba zai musu duba na rahama ba, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, wala yuzakkihim, ay wala yutahhiruhum, Allah ba zai tsarkake su ba, wala hum azabun alimun, azaba wadda take mai radadi ta tabbata gare su. Shine kaga a cikin hadisin Bukhari yake cewa, hadisin Ibn Mas'ud yake cewa, man halafa ala yaminin wa huwa fiha fajirun laqi liyaqtadi'a, wato liyaqtadi'a biha malam ri'in muslim, wato laqiya Allah wa huwa alaihi gadban. Duk wanda ya rantsi domin ya zama ya finci, ya kwaci wata dukiya ta musulmi alhalin yana mai ƙarya, to zai haɗu da Ubangiji, Ubangiji yana fushi a kansa, yawwa, yana fushi a gare shi. Na'am. Wa inna minhum.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna minhum, haƙiƙa daga cikinsu su Ahlul kitabi, lafariqan, akwai wasu jama'a, ka Ka'ab bin al-Ashraf, kamar shi Ka'ab dan Ashraf, yalwuna alsinatahum, wanda suke karkatar da harshenansu, bil kitabi, da littafin Allah da aka ba su, ay yadufuna ha bi qira'atihi, suna karkatar da ita wajen karatunta, anil munazzali ila ma harrafuhu min na'atin nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahwihi, gabarin abin da aka saukar zuwa ga abin da suka canja shi na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, litahsabuhu ay al-muharraf, wato domin kazace shi abin da suka canja din, min alkitabi alladhi anzalahu Allah, yana daga cikin littafin da aka saukar. Ma'ana abin da yake a cikin Attaura na siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai su dinga canja shi, su dinga bi suna canja shi. Wa ma huwa min alkitabi, Allah ya ce shi kuma wannan ba abin da suke canja baya daga cikin littafin Allah. Wa yaquluna huwa min indillahi, suna cewa ai wannan daga Allah yake. Wa ma huwa min indillahi, alhalin kuma ba daga Allah ne ba. Duk wato littattafan Ahlul kitabi cike yake da bayanin manzon Allah. Duk irin siffofin shugaba alaihi salatu wassalam ba abin da ba a faɗa ba a cikin littattafan Ahlul kitabi. Illa dai sun canja shi, sun canja shi, sun canja shi, sun san gaskiyar manzon Allah. Ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ba da bai ga gaskiyar annabi ba. Duk kaunu kowa ya san manzon Allah mai gaskiya ne. Shi sa yake cewa fa innaka masduqun wa innaka sadiqu. Manzon Allah kai abin gasgatawa ne kuma mai gaskiya ne kai. Wanda jama'atu ma suka shaida da gaskiyar manzon Allah, abubuwa da suke sandararru, dutse ma ya shaida da gaskiyar manzon Allah. Abubuwa wanda suke matattu ba rai ne da su ba, su ma suka gasgasta suka yadda da gaskiyar manzon Allah. Balantana mutum wanda yake mai hankali, balantana su Ahlul kitabi. Daga ko yanzu ka ga mutum duk yadda yake, wallahi ya san manzon Allah gaskiya ne, ya san kuma lamarin annabi shine gaskiya, sai dai mutum ya canja kawai, ko dan jahilci ko kuma dan ta'annuti haka kawai. Amma ba duk wanda yi kai in ka karanta tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka karanta Alqur'ani, kai ka san gaskiya, kai ka san gaskiya. Wa ma huwa min indillahi, ya ce alhalin kuma abin da suka canza din ba daga Allah yake ba.
Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, kuma suna faɗan ƙarya ga Ubangiji, wa hum ya'lamuna, alhalin su sun sani, annahum kadhibuna, cewa su masu ƙarya ne. Shi yasa kamar yadda malamai suke faɗa, al-ibratu bi umumin lafazi la bi hususis sababi. Shi izina ana lura ne da gamewar lafazi, ba wai ana lura ba ne dalilin da isa ayat ta sauka. Duk da wannan ayat ta sauka akan su Yahudu, to amma duk wanda ya zo yi wa irin wannan aikin na Yahudu, to shi ma sai ya zamo daga cikinsu. Yanzu wanda zai zo ya karanta Alƙur'ani ya sani, amma ya canja ma'anarsa don ya kafa wata aƙidarsa ko wata matafiyarsa, kaga ya bi tsarin Yahudu. Ko kuma ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya san ga abin da yake, amma kuma sai ya canja shi, ya markwaɗa shi, ko don wani abu, ko don ya nemi kuɗi gurin wani abu. Ya san gaskiya gaskiya, amma kuma sai ya canja ta. To kaga wannan an mutum ya biyo layin ahal kitabi, shi ma zai shiga cikin wannan faɗin. Shi yasa sai mun kiyaye. Yawwa, shi yasa duk mutumin da zai buɗe littafi ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, wallahi yana cikin haɗari. Farko dai sai ya sanya adalci, sai ya sanya adalci da kuma duk inda gaskiya ta zo ya faɗe ta, kada ya ba wato halin ahalul kitabi. Ko nan ga nassi nan mutum ya sani, ya canja shi ko kuma ya rufe shi, ya ƙi faɗan abin da ya fahimta na faɗin Allah ko faɗin annaba a ciki. Ya ga sai mun dinga kiyayewa. Yawwa, isa Allah ya samu dace. Yawwa, isa kullum muke faɗa yan uwa, hatta mu ɗin nan abin da aka ga mun faɗa ba daidai ba a gaya mana. Mu ba malamai ba ne, ba sani muka yi ba. Yawwa, ko muna roƙon Allah inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Inda muka kuskure a cikin abubuwan nan, musamman karatun Alƙur'ani, musamman tafsirin Alƙur'ani, abu ne wanda yake mai wahala. Kana so ka fassara mutane ne abin da Allah yake nufi, kaga tashin hankali ne. Shi yasa kaga nan shehu idan mutum ya zo ya ce zai karatun Alƙur'ani, wani rubin sai ya zubar da hawaye, ce Alƙur'ani, saboda ganin girman Alƙur'ani da yake. Saboda kana fa fassara zancen Allah ne, kana bayani wato akan irin mahaɗabar da Allah ya da shugaban halitta, kana so ka kai bayanin wannan. To shi za sai mun yi taka tsantsan, mun yi da gaske. Yawa isa muna ne inda muka kuskure Allah kai mana afuwa, Allah gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wala khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. صلاة الفاتي. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين.